Ran mu tsakanin da Allah. Magana Peter Obi ba zai iya cin zaɓe ba.
Ba zai iya ba. Me yasa?
Saboda ɗan siyasa na gari da ya san me yake a siyasance, ya tsaya ya duba yadda scenario ɗin yake, ya san ba za ya san ba shi da ƙuri'ar da za su ci zaɓe. A nan dai mataimakin shugaban ƙasa Kwankwaso ne. Kwankwaso kuwa Kano yake da ita. Kanon ma rabi da rabi. To da muna da Katsina, muna da Jigawa, muna da Kaduna, amma duk sun suɓuce mana yanzu.
A me yasa? Sakaci kuka ko kuma?
Da mun to da su a ADC, mutanen Kwankwaso ne, mutanenmu ne. Da aka zo aka yi NDC ɗin nan, sai suka yi zaman sa a ADC su.
Ba su fita ba, ba su biyo.
Ba sai suka tafi can. To kuma shi Peter Obi, ina ji a jikina iyakacin inda zai iya cin zaɓe a Anambra, sai kuma hatsin bara ya tsinci nan ya tsinci nan.
Amma kana ga ba zai kai gaci ba?
Ina kokonto.
Atiku fa?
Zai iya cin zaɓe.
Shi kana ganin Atiku zai iya ci?
Ƙwarai da gaske.
Amma wanda kamar shi me su waɗancan ka faɗi dalilan.
Sai zan gaya ma dalilan su ma.
To yawwa.
Atiku kaga a nan North West yana da Katsina, yana da Jigawa, yana da Kaduna.
Duk inda ka faɗa fa gwamnonin APC ne a
Duk da haka ina gaya maka. Yana da Jigawa, yana da Katsina, yana da Kaduna, yana da Sokoto, yana da Kebbi, ba mu da ba, yana da part of Zamfara a arewa nan kenan. Yana da ƙarfi a Adamawa.
Adamawa jihar sa, eh.
Daidai gwargwado. Yana da spread dai ko ina, yana da nan da ƙarfi a nan, nan da ƙarfi.
Kana ganin yana da arewa maso gabas, inda shi daga nan ya fito, kuma yana da arewa maso yamma kusan gaba ɗaya, in banda Zamfara da kace kamar.
Sannan a kudu yana da hatsin bara shi ma.
Kamar yadda Obi zai ɗan tsitsinta.
Eh, shi ma zai tsuntsunta.
To amma kana ga da wannan tsince-tsincen zai iya kayar da Tinubu?
Eh to, kaga dai ni abun da nake ji, arewa in dai ba ƙarfa ƙarfa za a yi ba, da kyar Tinubu zai iya cin zaɓe. Saboda kullum kukan da 'yan arewa suke, ba sa jin daɗin abin da yake faruwa. Insecurity, kaza da kaza da kaza ya yawa. Sai nake ganin kamar da kyar Tinubu zai iya cin zaɓe a nan. To kuma haka a waje da yawa, ko a kudu, a Lagos, a Port Harcourt, za ka ga kullum ana zanga-zanga, Tinubu must go, Tinubu olle, Tinubu kaza kaza, ana ta irin wannan abu. Kullum sai ka ga wannan zanga-zangar ta mutane ɗaruruwa suna irin wannan. To duk inda ake irin wannan kuwa, to mutum popularity ɗinsa yana raguwa.
To idan muka kalli wannan, Najeriya mutane da yawa suna cikin tashin hankali kamar yadda ka faɗa, musamman arewacin Najeriya, satan mutane, talauci, fatara, rashin abinci da sauran matsaloli da suke ga su nan jingim ana gani. Akwai a can baya sai aka samu wata guguwa da 'yan siyasar arewacin Najeriya ɗin da ma wasu da yawa daga kudu suka haɗe a cikin jam'iyya wacce ake ganin ita ce za ta tinkari wannan matsaloli da ake gani. Talakawa da yawa sun yi murna kuma suna ganin kamar wataƙila a jirgin Annabi Nuhu ya zo wanda zai ɗebe su ya mai da su daga tsananin ruwa ya mai da su tudu. Amma sai aka ji kun kuma kun watse, gayyar ta riga ta fantsama, an rasa yadda za a yi, kuma duk kun fice daga wannan gayya da aka ga za ta iya kada Tinubu.
Eh, don haka ai yanzu har yanzu ta barbashin gayyar da ta ragu ta fi ƙarfi a can kam ADC.
A ADC.
Eh.
Ba ka da ka yanke ƙauna da jam'iyyar ka ta NDC kenan.
Kai fa yanzu nan ka faɗi abin da na sani, kowa ya sani cewa fa akwai hukunci da aka yi mana NDC ɗin wanda ba a warware shi ba.
Eh, to wannan ai yana kotu, mace ce da ciki.
Eh, mace da ciki, amma dai a matsayina na NDC ɗin da muka to da ADC muke, inda kamar mun ci gaba wancan lokacin, to mun fi kowa yawan mutane a Jigawa, a Katsina, a Kaduna, a Kano da sauransu. Amma da aka zo muka taho NDC, sai aka tarwatse mana, sai muka zama Kano gare mu kaɗai. Jigawa ba mu da kowa, Kaduna ba mu da kowa, Katsina ba mu da kowa.
Wannan shine gaskiya.
To, sanata.
Saboda haka ita ADC nan dai har yanzu, duk da tarwatsewar da ta yi, har yanzu ita ce ta kowanne damar ta iya facing ɗin wancan jam'iyya ta ke cin zaɓe.
Ta APC.
APC.
Kana ga NDC ba za ta iya kai bantanta ba?
Ina kokonto.